Dakarun Najeriya sun taɓa fafatawa tsakaninsu da sojojin ƙasar Chadi, ga kuma yadda abin ya kasance. Ko kun san cewa Najeriya da makwabciyarta ƙasar Chadi sun taɓa gwabzawa a fagen yaƙi kuma dakarun Najeriya ne suka yi nasara? Ku biyo mu don jin yadda wannan karawa ta kasance. A watan Afrilun 1983, Najeriya da Chadi sun shiga wani rikici kan wasu iyakokin ƙasashen da ke yankin tafkin Chadi a wasu sassan jihar Borno. A daidai wannan lokaci, Chadi na fama da rikicin yaƙin basasa da ya addabe ta, wanda ya ƙara ruguza ta har ya shafi wasu ƙasashe makwabta kamar Najeriya da sauransu. Kasancewar Najeriya na da iyakoki da ƙasar ta Chadi ta yankin tafkin Chadi, sannan akwai tsibirai masu amfanin gaske ga tattalin arzikin Najeriya, hakan ya sanya rikicin ya zama abin tilas. A watan Afrilun 1983, dakarun Chadi ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan tsaron ƙasar Idris Deby suka kutsa kai a jihar Borno kuma suka ƙwace iko da wasu tsibirai guda 19. Najeriya ba ta yi wata-wata ba ta mayar da martani, inda shugaban ƙasa na lokacin Alhaji Shehu Shagari ya umarci sojojin ƙasar da su fatattaki mayaƙan Chadi da duk ƙarfin da suke da shi. Nan take, dakarun Najeriya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari, wanda ke jagorantar runduna ta uku, suka ce da wa Allah ya haɗa su in ba da waɗannan mayaƙa na Chadi ba, har sai da suka kora su zuwa iyakar ƙasar da Najeriya. Bayan dawo da iko a waɗannan tsibirai da sojojin Chadi suka karɓe. Wannan ya nuna irin ƙarfin da Najeriya take da shi wajen kare iyakokinta a wancan lokaci. Duk da haka, wannan yunƙuri na sojoji ya samar da wata ɓaraka a shugabancin ƙasar, inda bayan wannan yaƙi shugaban ƙasa Shagari ya umarci da a buɗe iyakokin Najeriya saboda matsin lamba daga 'yan kasuwa. Amma sojoji suka yi biris da wannan umarni, abin da ke nuni da irin ƙalubalen da gwamnatin farar hula ta Shehu Shagari ke fuskanta a wannan lokaci. A ƙarshen watan Disambar wannan shekara dai, sojoji suka kifar da gwamnatin Shagari kuma aka ɗora Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soja. Duk da cewa wannan yaƙi bai jima ba, amma ya bar baya da ƙura. Dangantaka tsakanin Najeriya da Chadi ta yi rauni, wanda hakan na nuni da ƙalubale mai tsawo da za a iya fuskanta wajen kula da waɗannan iyakoki da aka yi rigima a kansu. Hakan kuma ya ƙara nuna irin tasirin da irin wannan rikice-rikice ke da shi wajen rura wutar tashe-tashen hankula a cikin gida ga Najeriya, musamman idan an samu rashin daidaito tsakanin soji da fararen hula.